Wato ka san rigingimun da suke faruwa ne. Allah, rashin haƙuri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu kamar zakararen nan da na je na same shi suna ta faman rigima. Na ce, kai zakara, me yasa kai baka da haƙuri kamar tari?
To sai a taɓo ni kawai, ni kuma da ni banza ne in shiru.
A'a.
Yau mutumin ko kai ne ka taɓa yi ne?
Gwagwai, wai lafiya?
Ko kai ne ka taɓa yi ne?
Abe tun da ka gana ya turo na juguma ka ce akwai matsala.
To wani mutum ne?
A'a. Kaga, dawo nan da Allah, dawo.
A'a, banni ma'anan din ma me zai mun? Me zai mun?
Wanda kame da shi ce sai da zai hambere shi.
A'a, kar a yi duka. Kar a yi duka.
Kaga, zakara, dawo.
Kar a yi duka.
Matso nan.
Kar a yi duka.
An dawo.
Allah ya taimake ka.
Gwagwai, ya haƙuri. Me ya faru?
Kaga ka kamata ne haka idan ji kip.
La ilaha illallah.
Me ya faru ne yau?
A cire da min ba ta bai mai irin shi ba yau. Shi ne ana cire daidaita ko? A
Ya to da gudu ka bai
ana cewa duba shekarun yaron ko bai fi shekara 10 ba. Akwai mai din tirela shi ma to. Shi wannan yaro so yake lalle sai ya wuce shi. Kasan su kuma babu circi da ya dake shi. Ya daki bayan mashin din. Shi kuma ya zo ya daki doya na. Gaba da ya karya doya min a cirin shi. Kuma yaro gaba da ya kakkare. Wannan wani irin tuƙi ne ya ana doka mashin ana ba yaro. Wanda bai dace ba, gaba da ba shi da shekaru mai yawa. A gaba da bai dace a dinga barin irin yaran nan suna tuƙi ba.
Kai wa ya ce ka kasa kaya a bakin titin?
A ni ba sana'a na na yi ba, su ma suna sana'ar su ko? Sai a biyan da yana tuƙi. Amma sai ya zo yi ma asara.
Amma dai an biya ka.
Wa zai biya ni? An doki yaro gaba da an tafi da shi asibiti. Ai da ka ce ya cire raina haka na ji.
Subhanallah.
Kamar ya faffalle jikina.
To kaga wannan matsalar da ake fama da ita fa kenan.
Ba ma shi ba tukuna ɗaya in gwagwai.
Eh.
Ya biya ka?
A ni je biya ni. Yaro ya kakkare. Ana ce a je a yi ma a tattare shi a tafi da shi.
Kuma a hakan fa sai za a yi shi ne zai ɗauki ɗawainiyarsa.
Ga shi an min asara.
Shi mai doyar. Shi da ya zo ya kasa doyar. In aka kama shi za a yi shi zai.
A ni ba sana'a na na yi ba.
A'a, dan me zai sa a bakin titi? Ai akwai in ma ai in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu.
A'a, ka san abin da yake faruwa kuwa? Shi tukin nan yawanci mutane idan suna yin sa hankalinsu gaba ɗaya wani gurin yake tafiya.
To.
Ka'idojin ba a sani ba. Da idan za a yi maka lasin sai ka je ka hau an gwada ka. In ka samu matsala guda ɗaya, mai baka lasin da zai ce ka koma sai ka je ka ƙara ƙwarewa tukuna.
Kana nufin yanzu ba a wannan gwajin ne?
Ai yanzu kana bacci ma sai a kawo maka lasin. Kana bacci.
Ba sai man da ka.
Sai a kawo maka lasin. Kuma musamman yanzu wannan 'yan adaidaita sahun da ya faɗa. Yanzu yara ne ƙanana suke aikin nan.
Masu keke napep ko?
Masu keke shi kuwa. To yanzu wani yaron ma sai ka ga ni wani yaro ma da na gani shekaran jiya ina jin ba gama ina jin bai fi sati da yayewa ba.
Daga ka ka bedan kai.
Ɗaya, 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 gwagwai da
Ita ni na ga labari.
Kuma abin da ya sa na faɗa haka. Shi yana tukawa daban. Mai taka birki daban.
Ye?
Da haba, haba. Karkare na mana.
A rage ta malam.
To bari in gaya maka. Shi wanda yake tuka a daidaita sahun daban. Mai kuma taka birki daban.
Mai karɓi kuɗi daban.
Ka gaya min ya za a yi ba za a fanta kalar da mutum ba. Haka suke a ciki yan tuburbur haka. Haka suke ta faman tukin nan kuma ga gudun tsiya.
Wadanni ne.
Ba magana wada, ba magana wadanni ba ne. Yara ne yan ƙanana kuma duk ba su zai yayi ba. Da mai tukawar da mai taka birki. To saboda haka kaga dole idan ba a ɗauki wannan mataki akai ba, daman mafiya yawan mata, fasinjojinsu mata ne. Haka suke rungumar yara mata da yaransu su cika wani adaidaita sahu, ka gansu sai a rage shi wannan yana ɗan kwiɓi yana makale da an zo za a daki wani bai sai taka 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 taka.
Kaga an gamu.
Kai.
To saboda haka kaga irin wannan shi gani da higa trailer nan gwara higa doyan nan.
Haka ne ko?
Ha? To
A wanda ya je ya shiga cikin tirela da ya shiga min ni ma ba abinci na ba.
Kuma su ma masu trailer ai karan su ma da nasu matsalolin.
Wai tsaya tukuna ma. Wai ne abin ta ma wai masu abubuwan hawan nan a yanzu wane ne wanda baya da laifi?
Babu.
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 Allah zai mai kaɗan 'ya'yan kaɗanya.
Babu.
Idan mai babban mota ya zo, musamman irin masu dogayen motocin nan masu ɗiban mutane kusan 40 ko 60 ɗin nan. Sai sun zo dab da kai sai a zo a matsa maka hon ɗin nan ka ji kamar 'Ya'yan hanjinka za su zo.
Shi ma wannan kaga yana gigita mutum ya je ya shiga inda bai kamata ba.
A firgita
Abin da ya faru kenan.
Ka gani?
Shi da dan tirela ya danne wannan hon din nashi. Akwai doya na da na dora
Kai, ana maganar rai, kana maganar doya. Me yasa ko shi da kuke rigima da zakara? Allah.
Shi ma doya raina ne, saboda kuɗi na ne ko?
Gaskiya ne.
Da ya danne hon din na, sai da doya da ya faɗi kasa. Saboda karin hon din shi. Ni kuwa daga kan kujera sai da na koma kasa fa.
Kuma su masu tirelar da kake gani yanzu da daddare, kai in bakon tuƙi ne kai, to sai su sa da kanka za ka je ka kai kanka ka kashe kanka ka faɗa rami. Akwai wasu fitilu da suke saka wannan, sai ka samu fitila ta kai wajen 20 a gaban motar. Sai an taho da kai sai a watsa masu gaba ɗaya, sai ka ga gaba ɗaya baka gani. Sai dai ka ji kawai ka wance kala cikin rami.
Kaga inda rami ne sai ka
Nuna ni, nuna ni da Nuna ni.
Zakara. Ya kara ku da mai tifa.
Nuna ni, nuna ni.
Ai gaba ɗaya masu tirela ba su da kirki.
Nuna ni gaba kai tsaye.
Ba gaba ɗaya ba ne. Kai kar ba haka ake ba. Ai kaɗan ne daga ciki ba su
Ni ba san sun yi mun ba, ba su da kirki.
Wai, baka ji ba?
Ku ba gaba ɗaya.
Karan da kara da mai tifa ne.
Kai ai ka san mai masu tifar.
Ku ba gaba ɗaya duk kwana kuke a faranti.
To.
Duk gude kuke da wurora.
Muke dabdala.
Kai da kake faɗan magana mai ya matsa oda, mutum ya yi ce. Ai ana cewa bugi sai bugi.
Babba sai dai babba.
Babban mota ce, dole a sa mata oda mai ƙara. Dan in za a ci aya a tuna tsakuwa.
Ye?
Aya ta san.
Wato a firgita mutum.
A'a, magana gaskiya ce ai. Haka kawai sai sa kawai ina babban mota hingimari sai in sa muku hon oda ai karama. Ye?
To ai abin da ake magana. Ita oda ba a ce kar mai mota ya danna ta ba.
To.
Amma ai akwai ka'ida. Ka san shi kansa tuƙi, idan ka shigo gari akwai yadda za ka yi shi.
To.
In ka fita can wajen gari akwai yadda za ka yi shi.
To.
Haka shi ma wannan odar kar sai ka zo dab da mutum ga ka gashi.
To.
Sannan ka gigita shi.
Allah.
Ba haka ake ba. Amma idan ka taho haka ko za ka shiga kwana. So ake kafin ka ƙaraso kwanar. To ka nuna wa na bayan ka cewa zan shiga kwana.
To.
Ba sai ka zo daidai gurin da za ka shiga.
To.
Sai ka gaya mar wai za ka shiga kuma sai ka jefa ta.
To.
Kai in ban da matsalar ka, ina zuwa, ina zuwa zakara.
Kai ma jami'in hanya ne?
Kai, albishirinka.
Jami'in hanya, shi jami'in hanya ba da hankali yake amfani ba?
Sarki, kai ana cewa ruwa ya ci makaɗi, kai kana ganga ta jiƙe. Ko?
Eh.
Kai ana maganar cewar wai amma firgita, to yanzu wace mota ce ma za ka gani da danjan nan wacce in za a shiga a ba da hannu, in a nuna ma inda za a shiga?
Gaskiya sai dai sai.
Kuma kar ka manta daga kan mai adaidaita sahu, wato keke napep, shi ya rena mai babur mai kafa biyu, mai babur mai kafa biyu ya rena mai keke, shi kuma mai keke ya rena mai tafiya ƙasa. Mu kuma masu tafiya ƙasa, mu da ba mu da abin hawa ɗin, mu kanmu ba mu san ka'idar da hawa kan titin ba. Sai ka ga mutum ka hau kan titi ga motoci na dabdala, sai ka bi hannun dama ka tafi dodar, maimakon kai mai tafiya ƙasa ta akai kuma ɓangaren hagu, saboda duk abin da ya taho daga gaban ka kana gani.
Kuma gaba ɗaya sun raina mai yin sana'a bakin titi.
Eh, to shi kuma me kai shi je kafa? Ka je kan titi ka je ka baza kaya.
Su ba tafiya suna yi a motan ko a mashin suna neman kuɗi ba. Mu ma mun zauna a gefen titi muna neman abincinmu.
To wannan ma fa babban laifi ne.
Ku yanzu gaba ɗaya ɗin kun tsawon laifi kun ɗora wa masu abin hawa.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Kuma gaba ɗaya wannan laifin gaba ɗaya ku kun manta da kanku. Kar ka manta fa, in ɗan yatsan ka nuna wani, ragowa suke nuna.
Kai suke nuna.
To, amma idan mu
yanzu idan ne haka, yanzu idan ne haka, a'a, yanzu idan ne haka wa na nuna?
Da haka ake nuna mutum, da haka ake nuna.
To.
Ku yanzu idon ku ya rufe, ɗan yatsan ku kuke kallo wanda mai laifi, ku kuma ku san naku ba, kuma ga naku nan kuna kallo, amma da yake idon ku ya rufe, ɗan yatsan kuke kallo.
Akwai wanda ma da ya kaɗe wani da motan shi fa bai azumi ba.
Au, azumi ake in an kashe mutum?
Ai ba azumi kun ce ana yi ba.
Kai.
Da ya kashe mutum bai azumi ba.
A ina ijo?
To ina jin
Kai, gwagwai.
A ina ka
Gwagwai, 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 kana da damuwa da yawa fa.
Wato kai abin da yasa kake bijire wannan magana tamu, tsakaninka ne da gwagwai.
Eh, amma mu ba tsakaninmu da kai.
Wannan tsakaninka da shi ne. Eh, tsakaninka da shi ne.
Kuma gaskiyar magana bari ka ji.
Da gwagwai da waye da waye ni wani muri da gada.
Ni abin da nake so.
Ademe na ranar da kai.
Ni abin da nake so.
Ni jara ka taya ka Tafi ma ba haka gurin sai ya fi daɗi ba.
Gaskiyar lamari.
A mutum ya kashe mutum an ce azumi bai je azumi ba.
Mutum ya je makarantar da ana koyon tuƙi, bai zai je ba.
Wai waye?
Mutum sai yana kwance a kama wannan lasisin direba, ya ce shi direba ne. Eh? An magana ya ce direba ne, ina kake direba?
Kai.
Wai kai.
Ba fa a Ingila aka yanke mun cibiya ba fa.
Kaga.
A nan a nan garin ba aka yanke mun cibiya ba, aka binne ta a nan garin.
Maganar gwagwai To maganar dai gwagwai gaskiya ce am carki. Carki.
Ka ga masa Ingila aka yanke mun cibiya.
Tsaya da Allah. Zakara. To ni a shawarce magana ta gaskiya, in za a koma ma gaskiya, a koma mata.
Gaskiya ne.
Aka ce daga kin gaskiya sai bata. Mu dai mun taso, kai ɗin nan lokacin da na Lado ya je ya karɓo lasisi, lokacin nan BIO suna aiki yadda ya kamata sosai, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Duk wannan dama tana wajen su.
Haka ne.
Kamar yadda gwagwai, kaga dai gwagwai baubawa ne ko?
Haka ne.
Baubawa ne kai.
Ai babawa.
Eh, baubawa ne kai.
Eh mana, eh mana.
Menene babawa?
Ce ne eh.
A shikenan, kai baubawa ne, bari
Ah, manomi ke
Ba
Ai, manomi.
Manomi.
No, kun burge ni, kun magana da shi, no kuna yadda. Na
Ka gane ko?
Eh.
An tabbatar sai an je an auna lafiyar idon mutum, an auna kwakwalwarsa, sannan kuma za a samu shin tukin ma da kai motar wani girma ne take da shi, ya cancanta ka tuka babban mota ko karama ko kuma shirgegiya.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Sai a baka lasisi. To amma kamar wannan matsalar da take a yanzu, kowane ma anhu da minu sai a ɗauki lasisi a bashi, a ce wai je ka tuƙi mota. Sai ka ga yaro dan piket, duk da yake ɗazun kayi wata magana kake cewa wai menene, wai yaro wai ba daɗe da yayi shi. Ni ko na tabbatar saboda Allah, zakara, ka taba ga yayan yaro yayi tuƙi?
Ai.
To ka taba ganin tuƙi direban mutum biyu, mai tukawa daban, ɗaya kafarsa ba za ta kai bai ce taka min burki? Yaya ba za a yi hatsari ba?
A'a, wada Wada ne, wada ne, eh, amma ina wada ga.
A je dole a cire.
Wato abin da yake akwai, a duba direbobin nan fa da kyau, a duba fa direbobin nan da kyau.
Je can ne ka fede musu.
Mutanen nan fa suna fa ana fa da matsaloli.
A ga shi muna
Da can fa da kake gani, shi kansa keke fa sai da lasisi. Shi ma kansa lasisi.
Mu da muna da Sai mutum ya fita a ce shi direba ne.
Ni duk kuna ni duk kuna magana lasisi, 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 lasisi. Ga abubuwan ma da direbobi suka halatta wa kansu.
Menene?
Sai kaga yan kurkura da lodin kanta. Sai ga kanta da lodin titiri. Ye?
Ga kuma tayoyi matattu.
Ga tayoyi matattu.
To amma yanzu
Ye? Sai kaga babur da lodin a kurkura.
Yanzu su masu manyan motoci.
Ye.
Yanzu ina da labarin sun dan fara gyarawa.
To.
Su yanzu idan za a ɗauke ka direba, sai ka je da cikakkun takardunka.
To.
Da ya aka yi ka koyi mota.
To.
Kuma sai sun jarraba ka a wannan kamfanin.
Na'am.
Sai an jarraba tukinka. A ce ka yi ribas, ka yi waye, ka yi kaza kaza. Da ka zunguri gate za a ce wannan ba za a ɗauke ka ba.
To ba wannan ba.
Ai wasu ma
Bayan da an gama wannan auna auna, ana auna ƙwaƙwalwa.
Eh, to wannan Eh, wannan shine ban sani ba.
Ana kawo takardar awon ƙwaƙwalwa. To shi ma ya kamata a duba.
Kana zuwa ɗauki mai farfadiya.
Allah ya kyauta.
Gaskiya ne.
Allah ya kyauta.
Gaskiya ne, amin.
Allah ya sa wasu su je su yi makarantar koyon tuƙi.
Amin.
Ai idan ƙwaƙwalwa za a duba.